Barka da zuwa channel na Murta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, littafin Nuruddin kashi na 12. Tabbas na yi kuskure da har na fito cin abincin nan a falo. Me yasa ban sa ta kawo min a ɗaki ba? Ɗaukar wayar tsaye ya miƙe tsaye, Mina ta ɗago ta kalle shi ta ce, sai ku mu ɗora kai tsaye. Kar dai har ka ƙoshi. Eh, ina zuwa. Ta zuba wa bayansa idanu, kamar mai wani nazari. Nana ta shigo falon daidai sanda ya shiga ɗakinsa. Mina ta jiyo da kallonta ga Nana tana faɗin, sannu, sai ki shige ɗaki kamar wata amaryar ƙauye. Ko azumin dare kike yi ne? Ban sani ba. Nana ta yi dariya ta ja kujera ta zauna, ta ɗauki plate. Yaya Mina, ina duba karatun da zan biya gobe ne, shi yasa ban fito ba. Ba wani nan, tun dawowar yaya kika wani zaune cikin ɗaki, kamar wani sirikinki. Mina ta yi maganar tana hararanta, cikin langabar da kai ta ce, a'a yaya Mina, da gaske karatu nake. Ai so ma nake mu gaisa, ne masa sannu da dawowa. Yanzun nan ya shiga ɗaki, bari ki gama cin abincin sai mu je ku gaisa. Ta zuba abincin ta fara ci, kafin daga bisani ta ce, a'a yaya Mina, tun da ya riga ya shige, gobe sai mu gaisa. Washe gari ya shirya cikin ƙananan kaya, farar riga mai ƙaramin hannu, ta ɗauko turare ta fesa masa, ya rungumo ta jikinsa, ta lafiya cikin ƙirjinsa, tana shaƙar ƙamshin jikinsa. Cikin so ya ce, ina gode wa Ubangiji da ya mun kyauta da kyakkyawar mata, mace ta gari, alhamdulillah. Na gode wa iyayena da suka min kyakkyawan zaɓi. Ɗagowa ta yi ta haɗa fuskokinsu waje ɗaya, suna shaƙar numfashin juna, cikin murmushi ta ce, Allah ya so ni da alkhairi da ya haɗa ni da gwarzon miji mai addini, alhamdulillah na gode masa. Kazalika ina alfahari da mahaifina da ya min kyakkyawan zaɓi, ina son ka mijina. Ya sa ɗan yatsarsa ya lakuci hancinta, ni ma ina son ki matata farin ciki na. Ya mata kiss a goshinta, ya janye jikinsa daga nata, ya ɗauki wayoyinsa, sai zuwa yamma, ko zan dawo don haka kar ki sa abincin rana da ni. Ta ɗan fito da idanu, tana tambayarsa, a ina za ka ci abinci? Yau abincin inna zan ci ba na wata ba. Ta rufe fuskanta, tana dariya ƙasa-ƙasa. Ahmad na jira na, za mu tafi wani wajen. Idan muka dawo zan biya gidan. Allah ya kai ka lafiya, ya dawo min da kai lafiya cikin aminci. Cikin farin ciki da ya bayyana a fuskarsa, ya amsa da amin. Ki kular min da kanki, insha Allah. Sun fito falo ta ce, la, my love, ko na kira na ka ajiye ta makaranta, har yanzu direba bai zo ɗaukar ta ba, ga lokaci ya tafi. Shiru yayi yana jin faɗuwar gaba. Bai da wata mafita da ya wuce ya amince, saboda baya so ta fara zargin wani abun. Sai dai kuma, ta ya zai iya ɓoye fuskarsa ga Nana? Yana cikin tunanin yadda zai zille wa tafiyar, ya jiyo maganar Mina. Idan sauri kake ka tafi kawai. Ɓoyayyar ajiyar zuciya yayi, kafin daga bisani ya ce, eh to, Ahmad yana jira na, amma ba damuwa kira ta sai mu tafi. A'a, tun da yana jiranka, idan ka mun izini sai na kai ta. Ba damuwa ki kai ta ɗin, Allah ya tsare. Su Nuruddin an samu hanyar zillewa kenan, dama kiris ake jira. Mina ta amsa da amin. Tare da Ahmad suka je makarantar su Nana, daidai lokacin da aka fito tara, sai dai sun yi rashin sa'a, Nana bata zo makarantar ba ranar. Jiki a sanye ya fito makarantar. Ahmad da yake tuƙi ya kalle shi ta gefen ido kafin ya ce, ka sanya yarinyar nan ranka da yawa. Murmushi yayi kafin daga bisani ya ce, ni kaina ban san wani irin so nake mata ba, ita ɗin rayuwa ta ce. Ya yi shiru na 'yan daƙiƙu kafin daga bisani ya ci gaba da magana. Na bar gida akan Mina za ta kai ta makaranta. Ban san me ya hana ta zuwa ba. Ba mamaki akwai uzurin da ya taso bayan fitowarka. Wayar sai ya ɗauka ba tare da ya ce komai ba, ya kira numbar Mina. Jim kaɗan aka ɗaga. Ya kika wuni? Lafiya lau. Sai kewar mijina. Ya murmusa kafin ya ce, ni ma ina kewarki. Ba zan jima ba zan dawo insha Allah. Har kin dawo kaina na kenan. A'a wallahi, ciwon kai ya hana ta zuwa makaranta. Da shi ta kwana ni ban sani ba, da na je na tarar ba ta shirya ba, da na tambaye ta sannan take faɗa mun. Sosai ya ji hankalinsa ya tashi, cikin damuwa ya ce, ya jikin nata to? Alhamdulillah, ta ji sauƙi sosai. Allah ya ƙara sauƙi. Ta sha magani? Eh, ta sha. Shikenan, Allah ya sawwaƙa ki gaishe ta. Amin. Ga ta ma yanzu take shigowa ɗaki. Nana, ga yaya zai maki ya jiki. Lokacin da ya ji muryarta ta doki dodon kunnensa, sai da ya lumshe idanunsa ya kwantar da bayansa jikin kujera, ya yi shiru. Assalamu alaikum, ina wuni? Ta yi maganar cikin shagwabar muryarta. Ya mata shiru. Hello? Hello?
Yaya Mina, ba a jifa. Yana jin Mina na faɗin, ba mamaki network ne. Suka tsinke kiran, ya ɗora wayar akan ƙirjinsa, yana saukar da ajiyar zuciya a hankali. Ahmad ya kalle shi ya yi dariya, kafin daga bisani ya ce, "Abokina, Allah ina tausayinka duk ranar da asirinka ya tonu." Buɗe idanunsa ya ɗora akan Ahmad, ya yi murmushin gefen baki, kafin ya ce, "Faɗi da babban murya, ni ɗin abin tausayawa ne. Allah ni kaɗai na san irin fargaban da nake ciki tun daga ranar da na fahimci alaƙar Mina da Nana." Ya yi ajiyar zuciya. Ahmad ya yi fakin daidai wani kamfani, ya juyo yana fuskantar Nuruddin ya ce, "Ni ina ga kawai ka haƙura da Nana, ka riƙe matarka kawai." "Mai zai sa na haƙura da Nana? Aure na da ita akwai inda aka haramta shi? Babu. Amma Hausawa kan ce ana barin halak ko don kunya, ko? Haka ne, amma ni saboda Hausawa ba zan bar abin da Allah bai haramta ba tunda ina son ta. Don haka duk shawarar da zaka bani, dai na kawo min irin wannan. Ni ba ma wannan ba, so nake na ganta, ban san yadda zan yi ba. Gashi gobe sammako zan yi na koma wajen aiki." Cikin fito da idanu Ahmad ya ce, "Ka ganta? Tana cikin gidan naka? Lallai, to ka shirya ɗaukar dala da goron dutse kenan. Kaga Ahmad, don Allah ka bani shawara ya zan yi." Ya yi maganar cikin nuna ba wasa a maganar. "To ni wallahi ban ma san me zan ce maka ba. Yanzu dai bari mu fito kafin nan, ƙila za a samu mafita." Suka buɗe ƙofa suka fito. Cikin kamfanin suka shiga. Nuruddin ya yi fakin ɗin motarsa gaba da gidansa kaɗan. Ya kashe motar ya shiga tunanin yadda zai yi ya kira Nana. Ya fito cikin motarsa, ya duba ba kowa unguwar, shiru. Anya shawarar Ahmad za ta yi? Tunanin da yake nan a zuciyarsa. Wani yaro da ba zai wuce shekara 10 ba ya zo shigewa ta gaban Nuruddin akan kekensa. Nuruddin ya yi saurin tsayar da shi. "Dan Allah ƙanina, ko za ka zo na aike ka?" Yaron ya tsaya kafin ya ce, "To." Ya dafa kafaɗansa yana faɗin, "Yauwa ƙanina, na gode. Dan Allah shiga gidan nan ka ce ana sallama da Nana." Ya jingina kekensa ya tafi, har ya kai ƙofa ya ce, "In ji wa za a ce?" Nuruddin ya sa babban yatsansa yana susa goshinsa, a ransa yana faɗin, "Ka ji wata sabuwa kuma." Ya kalli yaron ya ce, "Kawai ka ce ana sallama da ita." "To." Yaron ya yi magana yana shiga gidan. Nana tana zaune akan kafet tana kallon TV tashar Bollywood, tana sanye cikin doguwar riga ta atamfa. Mina ta shigo da waya a hannunta, ta zauna akan kujera kafin ta ce, "Yayi da ya ce zai dawo da yamma, ji har an yi isha shiru, kuma tun ɗazun nake ta kiran nambarsa ba ta zuwa. Ƙila wani uzurin ne ya tsayar da shi. Allah ya sa, ya kuma sa alkhairi ne ya tsayar da shi." Nana ta ce, "Amin." Mina ta ce, "Ya kan naki, da sauƙi?" "Ya yi sauƙi sosai, ina shan magani ya gudu." Cikin dariya Mina ta ce, "Ina ruwan barewa, wato gudu ma ya yi." Aka buga ƙofa, dukkan suka kalli ƙofar. Aka sake bugawa. Mina ta ce Nana ta je ta duba waye. Tashi ta yi, ta buɗe ƙofar, ta ɗan leƙa cikin ladabi ya ce, "Ina wuni?" "Lafiya lau, wa kake nema?" "Wani ne ya aiko ni na kira masa Nana." "Ka kira masa Nana?" Ta maimaita tambayar cikin mamaki. "Eh, je ka faɗa masa ba gidan nan ba ne, babu Nana a gidan nan." Tana gama faɗa ta rufe ƙofar ta dawo ta zauna akan kujera. "Waye ne?" Mina ta mata tambayar tana kallonta. "Wai wani ne yake kiran Nana." Ta ba ta amsa idanunta akan TV. "To kuma sai kika dawo, kika zauna, ba za ki je ki duba mai kiran naki ba?" "To ai ni ban yi da kowa zai zo nema na ba, kuma ni da ba kula kowa nake ba, to waye zai zo nema na? Na ce masa ya ce babu Nana a gidan nan." Mina ta harare ta tana faɗin, "Ba na son shashanci. Dole sai kin yi da mutum zai zo neman ki? Ba a korar manema Nana. Ki je ki ga waye, idan bai maki ba sai ki sallame shi cikin salama, ba tare da wulakanci ba." Shiru ta yi har a ranta ba ta son fita. Nuruddin ya sa ta masa alkawarin ba za ta kula kowa ba, shi yasa take matuƙar yin taka tsantsan da samarin da ke bibiyanta. "Ki tashi ki je." Ba dan ranta ya so ba, ta tashi tana faɗin, "To, yauwa ‘yar ƙanwa ta, Allah ya sa ɗan ƙani na samu, kin ga shi kenan ba jimawa mu sha bikin ƙanwa." Ta yi maganar cikin zolaya, komai na bata ce da ita ba, ta shiga uwar ɗaki, jim kaɗan ta fito sanye da hijab har ƙasa. Mina ta tuntsire da dariya, cikin dariya take faɗin, "Sannu matar liman, wannan hijab haka, na ɗauko maki niƙab?" Cikin shagwaɓa kamar za ta yi kuka ta ce, "Yauwa yayan Mina, ara mun idan kina da." Gimtse dariyar Mina ta yi kafin ta ce, "Ni dalla wuce, ana jiranki, kar dai ki daɗe kuma." Tana turo baki ta fita, ba dan ranta ya so ba. Yana tsaye yaron ya gama koro masa bayani, ya riƙe kansa. "Na yi tunanin faruwar hakan, yanzu ya zan yi?" Yaron ya ɗauki kekensa ya hau. Nuruddin ya kalle shi, ya fahimci uzurin yaron.
Ya ce bai kamata ya shiga haƙƙinsa ba. Na gode, Allah ya maka albarka. Amin. Yaron ya amsa tare da barin wajen. Nuruddin ya koma mota ya zauna, yana tunanin abin yi. Ya fito ya tsaye tare da dafa mota. Ta fito tana dube-dube, ba ta ga kowa ba, har za ta juya ta koma, ta hango shi a tsaye, fuskar ta ba annuri ta nufi wajen. Ta tsaya ta bayansa. Assalamu alaikum. Da sauri ya juyo yana kallonta, fuskarsa ta kasa ɓoye farin cikin ganinta a daidai sanda ya cire rai da hakan. Tana yin tozali da shi, ta fito da idanu cikin farin ciki marar misaltuwa ta ce, Yayin Nuruddin, kai ne ko mafarki ne? Murmushi ya yi kafin daga bisani ya ce, Kin yi mamaki ko? Tana gyaɗa kai ta ce, Sosai kuwa, da har ba zan fito ba, ashe da na yi wa kai. Ta yi shiru tare da rufe fuskarta, tana murmushi. Sarkin kunya, za ki soma ko? A'a, ina wuni? Lafiya lau. Da fatan kina lafiya. Lafiya lau. Bismillah, mu shiga cikin gida. Ya ɗan fito da idanu yana faɗin, Ta ya zan shiga gidan mutane babu izini? La, ai ba za su yi faɗa ba, amma bari na faɗa wa yayan Mina. Ta juya za ta tafi ya ce, A'a dawo, ba jimawa zan yi ba, idan na sake dawowa sai na shiga. Ta juyo da fuskarta tare da shagwaɓe fuska, ya harɗe hannayensa guri ɗaya, cikin lallashi ya ce, Ki haƙuri my queen, zan shiga idan na sake dawowa. Kin ga yanzu mai gidan baya nan, bai kamata a shigar masa gida ba ba da izininsa ba ko a musulunci. Idan kuma yana nan, je ki faɗa masa, sai na shiga idan ya yi izini. Ya ƙarasa maganar yana mai zuba mata idanu, cikin karyar da kai ta ce, Baya nan, yauwa, kin ga nan gaba idan zan zo sai ki faɗa masa. Cikin mota suka zauna, suka bar ƙofofin a buɗe. Na je makaranta aka ce baki zo ba, shi yasa na je gida, aka bani kwatancen gidan nan, ya faɗa a ransa yana mai addu'ar Allah ya tsare kar ta tambayi 'yan gidansu. Tana murmushi ta ce, Haba, na yi mamaki da na ganka, an dawo lafiya? Lafiya lau, jiya na zo, gobe zan yi sammakon komawa. Ta maraice fuska da shagwaɓaɓɓiyar murya ta ce, Shi ne kuma sai yau za ka zo bayan ba daɗewa za ka yi ba? Ki haƙuri, wani uzurin ne ya hana ni shigowa, amma yanzu ba gashi na zo ba? Ko baki farin cikin ganina ba ne? Tana murmushi ta ce, Na yi farin ciki sosai, har ba zai misaltu ba. Anya kuwa, to nuna min. Ta rufe idanunta tana murmushi. Sarkin jin kunya, yarinyar nan ina da aiki da ke. Mina ta duba agogon wayarta, ta ga lokaci ya shige, Nana shiru bata dawo ba. Tsoro ne ya shige ta, ta miƙe tsaye tana faɗin, Bari na duba yarinyar mutane, bata so fita ba, na sa ta fita dole, kuma shiru har yanzu. Zuwa ta yi ta ɗauko hijab, ta fito tana duba harabar gidan ba kowa, ta nufi bakin gate, zuciyarta na bugawa da sauri da sauri, fat, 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 ta buɗe ƙaramar ƙofa, ta kunno kanta, tana dubawa. Can idanunta suka hango mata mota, gaba da gidan kaɗan, fitowa ta yi ta nufi wajen motar, yayin da bugun zuciyarta ke daɗuwa. Ta nufi wajen motar daidai sanda ya yi wa Nana sallama, suka rabu kamar ta yi kuka. Tana tsaye har ya ja mota, yana barin wajen Mina tana ƙarasowa. Ta dafa kafaɗar Nana, Nana ta juyo a tsorace, ganin yayan Mina ya sa ta yi ajiyar zuciya. Wai, yayan Mina, har kin bani tsoro Allah. Tana hararta ta ce, Na baki tsoro ko dai kin bani tsoro? Daga ki zo ki ga waye, sai kawai na ji ki shiru kamar malam ya ci shirwa. Allah na tsorata, na ɗauka ko sace ki aka yi. Murmushi Nana ta yi ta rufe fuskarta, ta kama hanya, Mina ta biyo bayanta tana faɗin, Mu je ki gama kunyar taki, ki bani labarin waye, dan da alama kin san shi, kuma kina yin sa. Da gudu Nana ta shige ɗaki tana dariya, ko da Mina ta ƙarasa ta shige ɗaki. Dariya ta yi ta zauna akan kujera tana faɗin, Idan ta yi wari ai kowa ma ya ji, kuma idan an dafa ɓoye ba za a ci ɓoye ba, dole dai wata rana sai mun sani. Ba a jima ba ta ji tsayuwar motar Nuruddin, da farin ciki ta fita, tana zuwa ta samu yana rufe motarsa. Rungume juna suka yi tana masa sannu da zuwa. Ya amsa mata cike da nuna farin cikin ganinta. Ta taya shi ɗaukar ledojin da ya masu sayayya, suka shiga ciki. Bayan ya yi wanka ya ci abinci, ta ba shi labarin bakon Nana. Ya yi dariya yana faɗin, Zan so na ga nanar nan taki, kunyarta ta yi yawa. Ai Nana kam idan kunya tana yawa, to ita kam tata ta yi bacci ai, da na kira ta kun gaisa. Ƙyale ta kawai, ai tunda ana tare dole za mu haɗu. A ransa yana gode wa Allah da ya taimake shi ya bar wajen da wuri, da ta same su da bai san yadda zai yi ba. Har ya koma wannan karon ma bai yarda sun haɗu a gidan nasa ba. Bayan wasu shekaru, Nana ta kammala karatun sakandare, girma ya ƙaru an ƙara zama 'yan mata, yayin da kyanta yake ƙara bayyana tamkar matan Sudan. Samari da magidanta sun yi mata ca, sai dai har yanzu har gobe mutum ɗaya ne kawai zaɓinta, Nuruddin. Wannan yasa ta kasa baiwa kowa dama.
Duk da kuwa matsin namba da Hajiya take mata, Nuruddin na matuƙar yin taka tsantsan wajen ganin matarsa da kuma ƙanwarta ta Nana da yake burin aure ba su gane gaskiyar abin da yake tsakaninsu ba. Rashin zuwan Nuruddin gidansu bai taɓa damun Nana ba, dama tana jin kunyar a ce yau an zo zance wajenta, sai dai idan ya zo su haɗu a makaranta. Yayin da yake ta samun ci gaba a wajen aikinsa, arziki na sake bunƙasa. Sanda aka yi bikin ƙare makarantarta baya gari, an tura su aiki ƙasar Chadi, hakan yasa ba su samu haɗuwa ba. Suna zaune falon ƙasa, Nana na daga gefe riƙe da laptop ɗin Yaya Mina, wacce ta zo musu wuni, ta fito daga wajen aiki, wanda shekara 1 kenan da fara aikinta. Ta shiga wajen hotuna tana dubawa, ta kai akan na Nuruddin. Za ta buɗe ta jiyo muryar Hajara da take saukowa daga kan matattakala, tana faɗin, "Anti Nana, ana ta kiran wayarki." Ɗago kanta ta yi daga kan laptop ɗin, tana faɗin, "Wa ke kira na? Sam na manta da wayar. Ina banɗaki na jiyo kiran, ko da na fito miss call kawai na tarar." Kiran ya sake shigowa, Hajara ta fito da idanu. "Kai, Anti Nana, waye my happiness?" Da sauri Nana ta ajiye laptop ɗin, tana rarraba idanu. Mina da su Mami duk sun zuba mata idanu. Wata irin kunya ta rufe ta, ji take ina ma ƙasa ta buɗe ta ɓoye a ciki. Mina ta kwashe da dariya, cikin dariya ta ce, "Allah ya shirye ki Hajara, ina ruwanki da faɗar sunan mai kira, kawai ki bata wayarta, gashi kin janyo ta wani tsuru-tsuru kamar wacce ta yi wa sarki ƙarya." Hajara na dariya ƙasa-ƙasa ta ce, "To yayan Mina, tambaya ta fa ta yi." Karɓar wayar Mina ta yi, tana faɗin, "In ga ƙanwata, to me a ciki? Dama ai mu hakan muke so, ki samo min ƙani ni ma na dinga fankama da hurar hanci, ba ma idan ya zo yana girmama ni, anti sama anti ƙasa." Kasa karɓar wayar ta yi, har sai da Mina ta janyo hannunta ta sa mata wayar, tana karɓa ta bar falon da gudu, ta haura sama. Murmushi mominta ta yi ta ci gaba da kallonta. Hajiya ta ce, "Yarinyar nan wato mu ne ta mayar shaka tafi, koyaushe ne ita mata faɗan rashin kula samari, ashe ita da nata tunanin. Hajiya, ai kin san halin Nana da zurfin ciki, ni tuni na gano ta, kawai dai na zuba mata idanu ne, tunda ba ta so a sani, na san ai wata rana dole za a sani ɗin." Cewar Mina, Hajiya ta ce, "Haka ne kam wannan, ai addu'a nake mata koyaushe, Allah ya haɗa ta da gidan aure na gari, domin irin su ne idan ba su yi dace ba, sai kiga suna tara ma a tsaye, a rasa me ke damun su. Idan aka yi rashin sa'a ciwo sai ya zo ya shiga, tunda an kunshe bakin ciki a zuciya, ƙarshe har ya zo ya zame matsala." Ai kuwa dai Hajiya, Nana sai addu'a, dan na tabbatar ko mutuwa za ta yi, ba za a taɓa jin damuwarta ba. Ita dai momi komai bata ce da su ba, tana zuwa ɗaki ta rufe ƙofar tare da yi wa ƙofar ki, ta kwanta a kan gado da murmushi a fuskarta. A ranta tana jajanta irin kunyar da Hajara ta bata. Kira ne ya sake shigowa, yalwataccen murmushi ta sake a fuskarta, ɗaga kiran ta yi, ajiyar zuciya ya yi cikin damuwa ya ce, "Ina kika shiga ne my queen? Ka yi haƙuri, na bar wayar ne a ɗaki, ina ƙasa." Tana jiyo sautin murmushinsa kafin ya ce, "Har hankalina ya tashi, zuciyata ta fara kawo min tunani mai matuƙar ɗaga hankali." "Wani irin tunani ne wanda yake so ya ɗaga min hankalinka? Ko kina tare da wani ne yasa ba kya ɗaga kirana?" Cikin shagwaba kamar za ta yi kuka ta ce, "My happiness, zargi na kake?" "Subhanallah, zargi kuma my queen? Don Allah ki daina faɗar wannan kalmar. Ko a mafarki bana fatan hakan, bare kuma a zahiri." "To ai kai ne kace kana tunanin ina tare da wani." Cikin lallashi ya ce, "Shikenan, ki haƙuri, ba zan sake ba. Na sani nanata ni kaɗai ne a zuciyarta, da ni kaɗai take tsayuwa, dama kawai ina zolayar ƙanwata ne." Murmushi ta yi tana faɗin, "Yauwa, ko kaifa, ya na ga numban Najeriya, kar dai ka dawo?" Ta yi tambayar cikin zaƙuwa. "Na dawo, albishir ɗin da na kira kenan na maki." Kamar ta sa ihu don murna sai murmushi take. "Kin yi shiru, ko duk murnar ce?" Ta gyaɗa kai kamar yana kallonta. Murmushi ya yi mai sauti kafin ya ce, "Zuwa jibi zan shigo Kaduna insha Allah. Don haka ki shirya min tarba ta musamman." Idanunta ne suka ciko da hawaye. Cikin muryar kuka ta ce, "Bayan ba ni ce zan fara ganin ka ba, to waye zai fara ganin nawa? Ni na sani." Ya san kishi ne ke cinta, duk da bata masa maganar Mina. Sarai ya fahimci kishinta sosai, ya basar da zancen ta hanyar kawo wani zancen daban. Da dare Mina za ta tafi gida, bayan da bata yi da Nana ta zo su tafi ba, ta ƙi. Cikin jin haushi ta ce, "Momi, kuna fajinta, ni ban san me yasa ba, yanzu ba ta son zaman gidana, ko laifi na maki ne?" Cikin sauri ta gyaɗa kanta, tana faɗin, "Kai yayan Mina, wallahi ba wani laifi da kika min, kawai dai na fi so na zauna kusa da su Hajjiya ne." Zungurinta Mina ta yi tana faɗin, "Ai dai aure zaki, sai mu ga ƙarshen kulafucin gida. Hajara, zo mu tafi, kin ji ta wajena?" Hajara ta ce, "Yau ba, tunda anti Mina ta ki zuwa, ni ce taki ai."
Ke fa yanzu gani kike kin girma, tsawon kafa ya jaki, kanmu ya zo ɗaya, shi yasa kike mero mutum da magana. Ta ƙarasa maganar tana kai mata rankwashi. Momi ta ce, ba na son rigima Mina, ke da mijinki zai dawo, to me na neman abokin zama? Ba inda za su je, ki bari idan ya sake tafiya sai su je. Ba dan ranta ya so ba ta bar gidan tana fushi. Wannan fushi nata nema ya fusata ni, don haka a nan zan dakata. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba don jin ci gaban labarin. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo. Kuma huta lafiya.